النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.
Rahmatullahi wa barakatuh. Wa man yasubbu shaykhana Tijani, yana cewa duk wanda ya kuskura ya zagi Shehu Ibrahim Inyas ya rubuta a shafi na 68 cewa wa man yasubbu shaykhana Tijani jazaohu al-mautu ala al-kufrani kama haka an Ahmad al-Adnani a'adana Allahu min al-khusrani. Inda Shehu Tijani ya ce duk wanda ya zagi Tayyib, ai mana haƙuri, muna ɗan saita abubuwa. Na ce ‘yan Tijjaniya su matso kusa saboda ina tafa da wani saƙo da nake so su saurare ni, sannan su ga taya za su bani amsa. Shehu Ibrahim Inyas a cikin wannan littafin da na nuna musu, Albuduru Suta, Sharhu Al-Murhifatul Quta, shafi na 68, Shehu Ibrahim Inyas yana cewa wa man yasubbu shaykhana Tijani, duk wanda ya zagi shehun mu Shehu Tijani, jaza'uhul mautu alal kufrani, sakamakonsa shine zai mutu ba musulmi ba, kama haka an Ahmad al-Adnani, kama yanda Shehu Tijjani ya ce manzon Allah ya gaya masa wannan maganar cewa duk wanda ya zagi Shehu Tijjani sakamakonsa ya mutu ba musulmi ba. Laifin zagin Shehu Tijjani za a yi maka uquba shine ka mutu ba musulmi ba. Yace a'adana Allahu min al-khusrani, Allah ya tsare mu daga asara da taɓewa. To amin amin Inyas, Allah ya tsare mu daga asara da taɓewa. To amma muna da tambaya, in dai wannan hukuncin da Inyas yake bayani shine hukuncin duk wanda ya zagi Shehu Tijjani, to muna so yanzu mu ji menene hukuncin zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, menene uquba, menene sakamakon wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan 'yan Tijjaniya dole yau za ku yi haƙuri, za mu faɗaɗa muku aiki. Ga Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad. Za mu koma wajen Alqadi Iyad, wanda na san littafi ne mai tsada a wajen ku, kuna karantar da shi da azumi ana sauke shi, kuna wa al'ummar jihar Kano ƙarya na cewa kun san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ku masoya ma'aiki ne. To babu matsala, yau za mu leƙa cikin Ashifa, za mu ga da meye da menene, waɗanne irin abubuwa ne za su iya shiga cikin definition ɗin zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma haƙiƙatu sabbin nabi, menene ma haƙiƙanin zagi ɗin? To za mu ji nan wajen Alƙadi Iyad. To sai mu koma wajen ɗariƙar Tijaniya, ita kuma ɗariƙar Tijaniya sai mu ji abin da ta faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a dawo a auna da abin da Alƙadi Iyad ya faɗa cewa abin da Tijaniya ta faɗa ga manzon Allah zagi ne ko ba zagi ba ne. To amma yanzu kafin mu yi wannan shatale-tale mu je mu zagayo mu bi ta kan waɗannan littattafai da na lasafta a gurguje. Yanzu in dai wanda ya zagi manzon Allah, in dai wanda ya zagi Shehu Tijjani a aƙidar 'yan Tijjaniya, sakamakon wanda ya zagi Shehu Tijjani shine jaza'uhul mautu alal kufrani, sakamakonsa zai mutu ba musulmi ba. To shi kuma wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma wacce uquba Allah ya tanada gare shi? Wanda ya zagi Shehu Tijjani dai bisa ga aƙida ta Tijjaniya, kama yanda Shehu Inyas ya faɗa, ina littafin gashi, kama yanda Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa a cikin wannan littafin, yace zagin Shehu Tijjani sakamakonsa shine zaka mutu ba musulmi ba. To zagin manzon Allah fa Zagin manzan Allah shi kuma me sakamakon zagin manzan Allah? Kun ji wata tambaya, simple question ga 'yan Tijjaniya. 'Yan Tijjaniya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun san ban taɓa cewa Allah ya saka muku da alkhairi ba ko? To amma yau na ce Allah ya saka muku da alkhairi, kun yi mana bayanin hukuncin wanda ya zagi Shehu Tijjani. Ko ba gaba? To yau muna neman menene hukuncin wanda ya zagi manzan Allah. Na zagin manzan Allah yau muke nema. Amma na Shehu Tijjani mun ji. Wa man yasubbu shaykhana Tijjani jaza'u al-maut 'ala al-kufrani, mun ji. Wanda ya zagi Tijjani sakamakonsa zai mutu arni. To mu yanzu ba na Tijjanin muke nema ba. Yanzu 'yan Tijjaniya mu wa man yasubbu Rasulallah, wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi muke so mu ji sakamakonsa. Amma 'yan Tijjaniya, kafin ku gama tunani ku fito mana da sakamakon wanda ya zagi manzan Allah daga ɗariƙar Tijjaniya, bari mu nuna muku zagin da Tijjaniya ta yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi ma kafin nan, kafin mu nuna muku zagin, ku sake ajiye wannan shi ma, ku yi parking ɗin wannan, zan dawo, kar ka tuna min, kar in manta, zan dawo. Akwai abubuwa guda biyu da bai kamata mu je ko ina ba ba mu biyo ta kansu ba. Shine waɗannan 'yan Tijjaniya dabaru biyu ne da su. 'Yan Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Sammaniya ko Nakshabandiya ko Burhaniya ko wace ce Ajalatiya, kowace irin ɗariƙa da ka sani a duniya, a ko ina take, a kowace ƙasa take, in dai 'yan ɗariƙa ne, to suna da wasu dabaru guda biyu. Lil qaumi hilatan, suna da wasu dabaru guda biyu. Idan aka kwaso littattafansu ana karanto abin da shehunansu suka rubuta wanda yake cin karo da Ƙur'ani da hadisi, yake cin karo da aƙidu na musulunci, to hikima biyu ne da su. Hikima ta farko, su ce dassun, su ce innahu dassun. Kun gane? Hikima ta farko su ce dassun. Me dassun? Wato ƙarya aka yi musu, ba su suka rubuta ba. Idan ka ji sun ce dassun, to wannan shine dabararsu ta farko, su ce a'a, ƙarya aka yi musu, ba shehu ne ya faɗa ba, ba shehu ne ya rubuta ba, shigar musu aka yi, ba maganar shehu ba ce, ƙarya ne. Dabara ta biyu, su ce mustalahatun la tafhamunaha. Hikima ta biyu kuma su ce a'a, waɗannan maganganun ku ba sufaye ba ne, ku ba 'yan ɗariƙa ba ne, ba za ku gane me ake nufi ba, ku mahajubai ne. Kai aran ma mahajubi ne, kai da ganinka da ma san mahajubi ne, ka gane? Kai aran ma mahajubi ne, ko kuma al'ummar musulmi a ce muku ku mahajubai ne. Ina fata mana fahimta, ku mahajubai ne, ba ku gane abin da suke nufi ba. Ko da kun ga an yi zagi ga Allah ko ga manzan Allah, a'a, su a haƙiƙanin gaskiya yaban Allah suke, yaban manzan Allah suke. Ko da ku kun ga ƙarara an surfa ashar ga Allah ko ga manzan Allah, su a wajensu ba zagi ba ne. Da haka mustalahatun la tafhamunaha. Su ‘yan ɗariƙa abin da suke magana wasu mustalahat ne ku ba ku san su ba. To kun ji dabaru biyu. Ko dai a ce dassun, a ce a ƙarya ake mana, ƙarya ne, ba shehu ba ne ya rubuta littafin ma, ba nasa ba ne. Mun gane? Ko kuma su ce a'a, ba a gane ba ne. To shikenan, to mu ɗauki dassun ɗin. To dassun ɗin ma mu dawo nan Albuduru Suta, Sharhul Murhifatul Quta. Bari mu ɗauko bayanin daga tushe. Bari mu ɗauko bayanin daga tushe. Ku biyo ni shafi na 31 cikin wannan littafin na Inyas. Ku biyo ni shafi na 31, za ku yi mamakin inda nake son zuwa. A wannan shafi na 31, Shehu Ibrahim Inyas Wane ne a tafiyar Tijjaniya Shehu Ibrahim Inyass? Waye? Hujja ne ko ba hujja ba? Hujja babba ma kuwa. Imam jagora ne, ƙuduwa ne, babba ne, jabal ne a tafiyar ɗariƙar Tijjaniya. In ba Inyas, Tijjaniya ta rushe. Faɗuwa Tijjaniya za ta yi idan ba da Inyas ba. Ina ba da muna fahimta. To, Inyas a shafi na 30 zuwa shafi na 31 ya ba da shaida ga Abdulwahab Sha'arani. Abdulwahab Sha'arani, mawallafin wannan littafin At-Tabaqatul Kubra, Lawaqihul Anwar fi Tabaqatul Akhyar. Inyas ya ba da shaida kan Abdulwahab Sha'arani cewa Abdulwahab Sha'arani yana daga cikin amintattun malamai gwaraza masu zurfin ilimi da bincike da suke iya gano abin da yake ƙarya aka yi wa mutum aka shigar cikin littafinsa, su ware shi daga ainihin littafin da malamin ya rubuta. Inyas da ya zo yana magana game da wata magana, wani littafi da aka ce na wane ne ko ba na wane ba ne, sai ce to idan ana neman masu ware irin wannan matsala, masu bayani akan cewa wannan dassi ne ko ba dassi ba ne, wannan littafinsa ne ko ba littafinsa ba ne, maganarsa ce ko ba maganarsa ba ce, Inyas ya ce a koma a tambayi Abdulwahab Sha'arani. Wato Abdulwahab Sha'arani, Inyas yana nuna shi a matsayin al-muhaqqiqul mudaqqiqu fi ma'rifati nisbatil kutubi ila muallifiha. Idan ana so a gane wannan littafin abin nan Imamun Nawawi ne ya wallafa, to Inyas ya ce Abdulwahab Sha'arani ya kai a tambaye shi, Abdulwahab Sha'arani ya kai a koma zuwa gare shi. Bari ku ji zancen. Inyas yake cewa wa mimma asha'a ba'dhum anil Ghazali wa lam yasihha naqluhu anhu. Inyas ya ce daga cikin maganganun da aka yada aka ce Ghazali ya faɗa, Abu Hamid al-Ghazali ya faɗi waɗannan maganganu, amma wa lam yasihha naqluhu anhu, tare da cewa ƙarya aka yi wa Abu Hamid al-Ghazali, ba maganganun su ba ne. Yace qawlu ba'dihim annahu qala, wasu mutane da suke yaɗa jita-jita suna cewa wai Abu Hamid al-Ghazali ya ce inna lillahi ibadan, wai Allah yana da wasu bayi, law sa'aluhu, da za su tambaye, da za su roki Allah, Allah yuqima sa'a, su ce wa Allah kada Allah ya tashi alkiyama, lam yuqimha, to da an fasa tashin alkiyama. Aka ce Imamul Ghazali ya ce Allah yana da wasu bayi da za su yi addu'a su ce ya Allah kar ka tashi alkiyama, to da an fasa kiyama kenan. Duk wanda ka cuta ka cuce shi kenan, an fasa kiyamar ma. Sai ya ce wa inna lillahi ibadan, kuma wai Allah yana da wasu bayi, law sa'aluhu an yuqima sa'ata al'an la'aqamaha, kuma Allah yana da bayin da za su ce ya Allah gobe Alhamis a tashi alkiyama, to da gobe da asuba za a tashi, shine tashin alkiyama. Daga nan kowa a tafi siraɗi, kowa 'yan aljanna su tafi, 'yan wuta su tafi, shikenan a gama magana. Ina ba da muna fahimta. Aka ce wai Abu Hamid al-Ghazali ya faɗi wannan maganar, sai ya ce fa inna misla hadha kadhibun wa zurun. Sai Inyas ya ce irin waɗannan maganganun da aka jingina wa Abu Hamid al-Ghazali ƙarya ne, ba maganganunsa ba ne, ba su da tushe. Sai ya ce to tunda ya ƙaryata, ai akwai buƙatar ya kawo hujjar ƙaryatawa. To zai kawo hujjar ƙaryatawa, sai ya ce qala Sha'arani. Sai ya ce idan ana neman hujjar ƙaryata wannan magana da aka jingina wa Abu Hamid al-Ghazali, ga Sha'arani shine hujja. Yace qala Sha'arani radiyallahu anhu, Sha'arani yana cewa wa qad ra'aytu kitaban mashhunan bil aqaid al mukhalifati li ahli sunnati wal jama'a sannafahu ba'd al mulhidin wa nasabahu ila al Imam al Ghazali, fattala'a alayhi Sheikh Badruddin ibn Jama'a fakataba kadhibun waf fakadhaba kadhab fakataba kadhaba waftara man adafa hadha al kitab ila hujjati al Islam.
Sai Inyas ya koma ya ɗauko maganar Sha'arani dan a gane cewa waccan magana ta cewa Allah yana da bayin da za su roƙe shi kar a tashi alkiyama, da an fasa tashin alkiyama. Allah yana da bayin da za su roƙe shi da ya tashi alkiyama yau, da Allah sai ya tashe ta yau. Sai Inyas ya ce wannan maganar ƙarya ne. Idan kuma kuna so ku gane ƙarya ne, ga shaida: Imamu Sha'arani, Abdul Wahhab Sha'arani, yana cewa wa qad ra'aytu kitaban mashhunan bil aqaid al mukhalifati li ahli sunnah. Yace na ga wani littafi an cika shi da wasu irin maganganu da wasu dace da na ahli sunna ba, kuma an ce wai na Abu Hamid al-Ghazali ne. Sai ya ce wannan maganganu da aka jingina wa Abu Hamid al-Ghazali cikin wannan littafin ƙarya ne. To kaga kenan Sha'arani a wajen Inyas menene? Wane ne Sha'arani a wajen Inyas? Sha'arani babban malami ne da ake komawa wajensa idan ana rikici ma, ana cewa wannan maganar malam wane ya faɗa ko ƙarya ake masa. Sha'arani muhaqqiqi ne a wajen Inyas, wanda za a iya komawa a tambaye shi don gano gaskiyar magana, ta wane ce ko ba ta wane ba ce. To shikenan, to mu shigo wannan littafin Sha'arani ne shi al-muhaqqiqi. Mu shigo littafin shi al-muhaqqiqi, tunda Inyas ya yarda cewa in ana mata haƙiƙi, ana so a gane wane ya faɗa ko bai faɗa ba, ana tafiya wajen wa? Sha'arani, Abdul Wahhab Sha'arani, Abul Mawahib, Abdul Wahhab Sha'arani. To shikenan, yanzu mu gaba ɗaya ma bari mu tsinduma cikin littafin nasa, ko tunda shi muhaqqiqi ne, mu ji maganganun da ya rubuta. Tunda kaga shi muhaqqiqi ne, zai rubuta das, za a samu dassi a cikin littafin muhaqqiq? To kaga ba za a samu dassi ba. To da haka bari ku ji wasu ababe na ban al'ajabi da mamaki. Abin da za a yi shine juz'i na 2, shafi na 107, wajen Fargal za mu tafi. In kun tuna, ina ji mun taɓa karanta ƙissa ta shi Fargal wacce Abdul Wahhab Sha'arani ya kawo. Abdul Wahhab Sha'arani ya kawo ta. Sha'arani ne ya kawo ta. A shafi na 106, juz'i na 2, Abdul Wahhab Sha'arani yake cewa wa minhum Sheikh Muhammad al-Hadari radiyallahu ta'ala anhu al-madfun binahiyati Nuhya bil Gharbiyya wa darihuhu yaluhu min al-bu'd min kaza wa kaza baladan, wa kana min ashabi Judi ko Juddi radiyallahu anhu, wa kana yatakallamu bil gharaib wal ajaib min daqa'iq al ulum wal ma'arif ma dama sahiyan, fa idha qawiya alayhi al hal takallama bil alfaz bi alfaz la yatiqu ahadun sama'aha fi haqqi al anbiya'i wa ghayrihim. Yace to Allah da girma yake. Jama'a, kar ku bari wani ɗan Tijaniya ya gudu fa. Ku riƙe mana 'yan Tijaniya, kar ku yadda wani ya gudu. In ka ga ɗan Tijaniya na ƙoƙarin guduwa, ka riƙe mana shi. An zo wajen. Wannan shine waliyi mai lamba ta 332. Waliyi mai lamba ta 332, ya sunansa? Shine Muhammadun al-Hadari radiyallahu anhu. Yace shine waliyi mai lamba ta 332. Yace Allah ya ƙara masa yadda, al-madfunu bi nahiyati Nuhiya, a kabarinsa yana nan a wani ƙauye Nuhiya bil Gharbiyya, a wata local government Garbiya, wa darihuhu yaluhu min al-bu'd, kabarinsa yana ƙyalli, yana fitar da haske. To Allah ya sa ba azabar kabari bace, amma an ce yana fitar da haske, yana ƙyalli daga nesa.
Daga wajen gari kaza, daga garuruwa ana hasko, ana hango hasken kabarin nasa. Yace kana min ashabi Judi, yana daga cikin almajiran wani shehi da ake kira Juddi ko Judi, radiyallahu anhuma. Yace dukkaninsu Allah ya kara musu yadda. Yace wa kana yatakallamu bil ghara'ibi wal ajaibi. Shi wannan gingime man shehi da ake kira Muhammadu al-Hadari yakan yi maganganu na ban al'ajabi da ban mamaki, min daqa'iqil ulumi, yakan shiga kowane fanni na ilimi ya kunna nutso, ya je can ƙarƙashin ilimin ya nemo wasu gwalagwalai na karatun masu tsada ya fito da su. Wal ma'arifi, yakan yi maganganu na ilimi a kowane fanni, ma dama sahiyan, in dai yana nan cikin hayyacinsa. Yace fa idza qawiya alaihi alhal, amma idan ya shiga cikin jazaba, takallama bi alfazin, to yakan yi magana da wasu lafuza, la yatiqu ahadun sama'aha fi haqqil anbiya'i wa ghairihim. Yakan faɗi wasu maganganu game da annabawa da ba wanda zai iya jin waɗannan maganganun saboda muninsu da nauyinsu. Kana fa'iza ƙauya alaihi alhal, idan ya shiga cikin jazaba, takallama bi alfazin, sai ya faɗi wasu lafuza, la yatiqu ahadun sama'aha, ba wanda zai iya jurewa sauraron waɗannan kalmomin ko waɗannan maganganun, fi haƙƙil anbiya'i wa ghairihim, game da annabawa da wani annabawa. An samu Muhammadin al-Hadari ko ba a samu Muhammadin al-Hadari ba?
Ko akan ta muke ta gani.
Jama'a, kun gano daga ina aka samu wannan tsohon? Kun gano jama'a, shi wannan tsohon da ya bayyana kwanan nan ya faɗi maganar da kowa ya kasa jure wannan maganar game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gano a ina wannan tsoho ya samo wannan karatun? Jama'a, muna tare? Fa idza qawiya alaihi alhal, idan ya shiga cikin hali na jazaba, wato ya kama zikiri kenan, ko yayi caji, yayi caji, yayi zikiri, takallama bi alfazin, yana faɗin wasu maganganu, la yatiqu ahadun sama'aha fi haqqil anbiya'i wa ghairihim. Yakan yi maganganu masu nauyi ga annabawa, yakan zagi annabawa, yakan surfa ashar ga annabawan Allah, yakan faɗi maganar da ba mai iya jurewa wannan maganar. Fa idza qawiya alaihi alhal. To, ‘yan Tijjaniya, kun ce wa man yasubbu shaykhana Tijani jaza'uhu al-mautu ala al-kufrani, kama haka an Ahmad al-Adnani, a'azana Allahu min al-khusrani. Kun ce wanda ya zagi Shehu Tijjani sakamakonsa zai mutu dan wuta, zai mutu arne, zai mutu ba musulmi ba. To yanzu ga wani shehi an ce shi daga cikin karamominsa, bayan an ce radiyallahu anhu, daga cikin karamominsa shine shi zagin annabawa. Shi karamarsa ta farko shine ya takallamu bi alfazin la yatiqu ahadun sama'aha fi haqqil anbiya. Gashi nan, wa ya rubuta? Abul Mawahib Abdul Wahhab Sha'rani. Wane ne yace Sha'rani malami ne wanda yake tantance maganar da ta tabbata da wacce bata tabbata ba? Burema Inyas. Yan Tijjaniya, kun gane wannan engineering din da muke muku? Kun gane wannan engineering din da wannan wiring din? Kun fahimta? Inyas shi ya zo shi ya aika mu cikin At-Tabaqatul Kubra. A cikin At-Tabaqatul Kubra wajen Sha'rani, anan waliyi mai lamba ta 332, anan muka gano shehin da shi karamarsa shine surfawa annabawa ashar.
Karamarsa ta farko shine yakan buɗe baki ya danna ashariya ga annabawan Allah. Radiyallahu anhu. Ya wannan babban shehi ne. To yanzu wanda ya zagi Shehu Tijjani, wa man yasubbu shaykhana Tijjani jazaohu al-mautu ala al-kufrani. To kuma wanda ya zagi annabawa fa, yan Tijjaniya, wanda shi karamarsa shine zagin annabawa, shi me sakamakonsa? Shi a me zai mutu? Mun ji dai wanda ya zagi Shehu Tijjani zai mutu ba musulmi ba. To yan Tijjaniya, kada ku gudu, ku riƙe mana yan Tijjaniya jama'a. Duk wanda ya ga ɗan Tijjaniya zai gudu, da Allah a riƙe shi, ku riƙe shi saboda su ba mu amsa. Me ya amsar da muke tambaya kawai? Wanda ya zagi annabawa, shi meye sakamakonsa a Tijjaniya? Ba a Tijjaniya muka samu hukuncin wanda ya zagi Shehu Tijjani ba? To a Tijjaniya muna neman hukuncin wanda ya zagi annabawa. To ai kai ba zancen hukunci ake ba, ana ma zancen karama ne. Zagin annabawa ɗin karama ce. Ana faɗinsa aka ce wa minhum Sheikh Muhammadin al-Hadari, aka ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, kabarinsa yana walƙiya, kabarinsa yana shokin, yana walƙiya. Sai kawai sai aka ce fa idza qawiya alaihi al-hal takallama bi alfadhin la yatiqu ahadun sama'aha fi haqqil anbiya'i wa ghairihim. Yakan yi miyagun maganganu akan annabawan Allah. To jama'a, kun gano naku Muhammadun al-Hadari din, shi wannan tsohon da ya fito kwanan nan ya zagi annabinku, kun gano daga ina ya samo addininsa na zagin annabawa? Jama'a, ku nake tambaya. Kun bar 'yan Tijaniya sun gudu ko? Kun bar 'yan Tijaniya sun gudu, ba su ba da amsar tambayar da muka yi musu ba. Amma abin da nake tambaya, kun gano daga ina aka samo zagin annabawa da surfa ashar ga annabawa a al'ummar musulmi? Ga naku Muhammadun al-Hadari. Al-Hadari, ka ƙara datan nan fa. Ga Muhammadun al-Hadari din nasu ko?
Baka ji Shehu Ibrahim da ya tafiya ya tafiya ya ce wa wallahi la tulfi li Ahmadu saniyan fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama. Yace ko ina ne ya ce da bazartar hazal kawu eh walau lahu la tulfi layadan fa innahu la bazarta hadha al-kaunu idh kana mursala. Shehu Ibrahim ce to walau lahu ya rasulullah. Ka gane ko?
Jama'a, jama'a, ba za mu bar shi fa ya kai wurin ba, dan ba ma buƙatar mu sake jin wannan abin, ba ma buƙatar mu sake jin wannan abin. Amma dai wannan shine Shehu Muhammadun al-Hadari. Wannan ba ga Shehu Muhammadun al-Hadari.
Shehu Ibrahim ce ya Rasulullah, ya annabi, walau
Idan ba ku san sunan shi wannan shehin ba, to ku kira shi da Muhammadun al-Hadari, waliyi mai lamba ta 332 cikin At-Tabaqatul Kubra na Abdul Wahhab Sha'rani. Shine aka ce karamarsa shine surfawa annabawa ashar, yakan yi miyagun maganganu akan annabawa, aka ce radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. To ba iya nan ba, bari ku ji. Yace wa akhbarani ash-shaykh Abul Fadl As-Sarasi. Yace Abul Fadl As-Sarasi ya gaya min, inji Abdul Wahhab Ash-Sha'rani, annahu ja'ahum yawmal jumu'a. Shi Muhammadun al-Hadari mai zagin annabawa ɗin nan, shi karamarsa ya zagi annabawan Allah, ya zo ran juma'a, fa sa'aluhu al-khutba. Sai aka ce to malam, kai za ka yi mana huɗuba. Wajen yan ɗariƙa ya je, sai suka ce to sun yi baƙon malami, za su sa shi ya musu huɗuba. Faƙala bismillahi, sai ya ce bismillahi. Fatala al-mimbar, sai ya hau kan mimbari. Ina karanta shafi na 107 cikin Tabaqatul Kubra, juz'i na 2. Sai hau kan mimbari, fatala al-mimbar, sai hau kan mimbari. Fa hamadallaha, sai ya yabo ga Allah. Wa asna alaihi, sai ya yaba Allah. Wa majjadahu, ya girmama Allah. Thumma qala, sai ya ce wa ashhadu, na ina shaidawa, Allah ilaha lakum illa iblisa. Ina shaidawa cewa ba ku da abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Iblis alaihi salatu wassalam. Yace faqalan nasu kafara. Imamu Sha'arani ya ce sai 'yan masallacin suka ce ya kafirta, 'yan ɗariƙa da kansu suka kafirta shi, a junansu suka kafirta shi. Faqalan nasu kafara, suka ce wai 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 wai, wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblisa, suka ce wannan limamin ya kafirta. Fasallas saifa, suna cewa ya kafirta sai ya zare takobinsa, wa nazala, ya sauko daga kan mimbari. Nan take kwa mutane suka tsere. Fa haraban nasu, mutane ku aka fita radadadada daga masallaci, kulluhum, ‘yan ɗariƙa suka fita a su kwana suka gudu, min aljami, daga masallacin. Fajalasa indal mimbari, sai ya zauna akan mimbarin, bai ba ai sallar ba, kuma ya kori mutane daga masallacin. Gashi kuma ya zagi Allah, ya kafirta. Wa ya ce ya kafirta? ‘Yan ɗariƙa ɗin, ‘yan ɗan uwansa masu da suka zo za su yi sallah a bayansa. Ka san wani ahlus sunna yana zuwa masallacin su sallah? Su a junansu da ya zo yadda suka ji ya ce wa shahadu an la ilaha lakum illa iblisa, suka ce kai wannan shehin arne ne, ya kafirta. Ya zara takobi kuma ya far ya ba ne ya tarwatsa masallacin. Shikenan ya tarwatsa masallaci, fajalasa indal minbar, ya samu wuri ya zauna, yayi gadin masallacin, ya hana kowa zuwa ila azanil asri, har sai da la'asar ta yi. Ranar dai ba a yi juma'a ba, ba a yi azhar ba a masallacin. Wannan shine wa Shehu Muhammadin al-Hadari radiyallahu anhu. Wannan akai wa rigirigi da Allah ya ƙara da shi, a gaya wa rigirigi ya ƙara da wannan cikin manyan-manyan shehunna. To kun ga Muhammadun al-Hadari, kun ga a ina aka samo zagin annabawa, kun ga inda aka samo karama ta zagin annabawa, a ina aka samo karama ta zagin annabawa. To yanzu abin da za a yi, mu taho nan cikin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad. ‘Yan ɗariƙa suna yaudara al'ummar musulmi wajen karanta wannan littafin da nuna cewa su masoya manzan Allah ne. A tare a karanta menene haƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. To shikenan, ga littafin, bari mu shiga fasalin menene abin da yake ɗaukan ma'anar zagi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari mu karanta wannan fasali, juz'i na 2, shafi na 225. Bari mu karanta ku ji. Daga nan kuma sai mu tafi Jawahirul Ma'ani, mu ɗauko abin da Alƙadi Iyad ya ce zagi ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu nuna muku shi nan cikin Jawahirul Ma'ani. Ko ba haka ba? Ba kwa bin mu bashi, ba kwa bin mu bashin hujja. Alqadi Iyad, shafi na 225, juz'i na 2, ya ce al-hukmu shar'iyyu fi man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aw tanaqqasahu. Hukuncin shari'ar musulunci game da wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya tawayi manzon Allah. To kafin hukuncin ya ce albabul awwal fi bayani ma huwa fi haqqihi sallallahu alaihi wasallama sabbun aw naqsun min ta'ridin aw nassin. Dama za a yi bayanin menene yake amsa sunan zagi ko ɓatanci, wani abu ne da wani abu ne za su amsa sunan zagi ko ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da za mu duba. Yace i'lam, Alqadi Iyad ya ce i'lam, kai sani, wa faqana Allahu wa iyyaka, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da kai, anna jami'a man sabba nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda sabban nabiyya, ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aw abahu, ko ya aibata manzan Allah. ‘Yan Tijaniya fa ba su ba mu amsar tambayan mu ba. Mun tambayi ‘yan Tijaniya cewa mun san hukuncin wanda ya zagi Shehu Tijjani a ɗariƙa ta cewa mun san hukuncin wanda ya zagi Shehu Tijjani a ɗariƙar Tijjaniya, amma muna neman hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗariƙar Tijjaniya.
Wannan littafin ba na ɗariƙar Tijjaniya ba ne, ba na ɗariƙar Ƙadiriya ba ne, ba na Sammaniya ba ne, ba na Rikeniya ba ne, ba na Burhaniya ba ne, ba na Nakshabandiya ba ne, ba na kowace ɗariƙa ba ne. Wannan littafi ne na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, al-Imam al-Qadi Iyad. Ina ba da muna fahimta. Mu a Tijjaniya kawai muke so mu ji wannan hukunci suka ba wanda ya zagi manzan Allah. Me hukuncin wanda ya zagi manzan Allah a Tijjaniya? Saboda me yasa, kun san me yasa ba za a samu hukuncin wanda ya zagi manzan Allah ba a Tijjaniya? Saboda su zagin manzan Allah ma karama ce ta wasu shehunnansu. In dai zagin annabawa Allah sabta shi cikin karamomin Muhammadun al-Habari a cikin At-Tabaqatul Kubra na Abdul Wahhab Sha'rani, kuma Inyas ya bayyana cewa Sha'rani hujja ne a cikin Al-Budurus Suta, Sharhul Murhifatul Quta. To kaga kenan ba yanda za a yi 'yan Tijjaniya su yi bayanin hukuncin zagin manzan Allah. Ƙarya ne, ba za su yi bayanin hukuncin zagin manzan Allah ba, saboda su zagin manzan Allah ma wa ya ce maka su laifi ne a wajen su? Su karamar shehi ne. Akwai shehin da karamarsa ta farko bayan kabarinsa yana ƙyallin wuta, to karamarsa ta biyu shine kuma yana zagin annabawa. Idza ghalaba alaihi alhal takallama bi alfazin la yatiqu ahadun sama'aha fi haqqil anbiya'i wa ghairihim. Shi karamarsa kenan, yana zinduma ashar ga annabawa, zai faɗi maganar da ba mai iya saurare, irin abin da wannan tsohon yayi. Wannan tsohon maganganun da ya faɗa muka kasa saurare, yanzu ma nace ba za mu kai wurin ba. Kun gane? To ya sukan faɗi irin waɗannan maganganun ga annabawa a matsayin karama ce ta shehi. Idan shehi ya faɗa haka ga annabawa ba laifi ba ne, karama ce. Kun gane? To shi yasa ƙarya ne, ƙarya ne a ɗariƙar Tijjaniya a nuna mu wani littafi na ɗariƙar Tijjaniya da ya faɗi hukuncin zagin manzan Allah. Hukuncin zagin dai wanda ya dame su sun faɗa. Zagin da ya dame su shine zagin Shehu Tijjani. Ko? Shi yasa suka ce wa man yasubbu shaykhana Tijani jazaohu al-mautu ala al-kufrani. Amma ina hukuncin zagin manzan Allah? A su nuna mana a Tijjaniya, cikin littattafan Tijjaniya, nazman wa nasran, su fito mana da ina ne suka faɗi hukuncin zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ku 'yan Tijjaniya, saboda Allah, saboda Allah, saboda Allah, 'yan Tijjaniya, za ku sake sa baki idan ana maganar wani ya yi ɓatanci ga manzan Allah ko bai yi ba? Idan ana maganar wani ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko bai zage shi ba, ya kamata 'yan Tijjaniya su sake sa baki? In dai a cikin ɗariƙar Tijjaniya zagin annabawa karama ce cikin karamomin shehunnan tafiyarku. Abdul Wahhab Sha'arani ya kawo zagin annabawa a matsayin karamomin Shehu Muhammadin al-Habari. In dai zagin annabawa Allah sabta shi a matsayin karama a cikin tafiyarku, to ya kamata ɗan Tijjaniya ya sake yin wani jawabi ko wani bayani wai an yi ɓatanci ga manzon Allah ko an zagi manzon Allah? Ya kamata wani ɗan Tijjaniya ƙara yin wannan maganar? To bari mu nuna muku zagin da Tijjaniya ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda har a naɗe duniya ba za a ƙara masa ba. Zagi mafi muni shine da suka ce komai ya fito daga manzon Allah. Komai suka jingina wa manzon Allah, kowace ƙazanta. Suka ce da kare da alade da iblis da sheɗan da aljanu da wutar jahannama da kowace najasa da kowace ƙazanta, suka ce Allah ya halicce ta ne daga manzon Allah. Kaga kenan kowace ƙazanta da ka sani sharifiya ce, saboda mu duk abin da ya fito daga manzon Allah shine sharifi. Idan kuka ji muna cewa sharifai, muna nufin dangin manzon Allah, tsatsansa, duk wanda nasabarsa ta tike zuwa ga manzon Allah, duk abin da ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu sharifi ne a wajenmu. To ashe su ƴan Tijjaniya wai aƙidar su Da abubuwa masu alkhairi da masu sharri, da abubuwa masu tsafta da masu najasa, da mutanen kirki da na banza, da ɗabi'u na gari da na banza, da kare da alade da jaki da kowace irin dabba, wai duka wai su a addinin Tijjaniya duka sun fito ne daga manzan Allah. Kama yanda mala'iku da sauran salihai da duk wasu abubuwa masu alkhairi sun fito daga manzan Allah, to haka kowane abu mai sharri ko najasa shi ma daga manzan Allah ya fito. Suka ce manzan Allah yana da nisbataini: an-nisbatun nuraniya, wa minha khalaqa Allahu al-mala'ikata wal jannata wa sa'ir al-ajsam an-nuraniyya, wa hunaka nisbatun zulmaniyya, wa minha khalaqa Allahu azza wa jalla an-nara wal jahima wa darakatiha wash-shayatin wa iblis. Akwai kuma ɗaya ɓangaren shi ma dai daga manzan Allah ya fito, shine shaiɗanu da wutar jahannama da iblis. Wannan baya cikin rocket ɗinmu ne ko kun manta? Yana cikin rocket ko baya ciki? Yana cikin rocket ɗin. Rocket na nawa ne wannan?
An yi wata malam da wata.
Wannan a rocket na nawa ne? Ina ji rocket ne na bakwai ko na takwas, in ba ku manta ba. Yawwa, shine rocket na bakwai ko na takwas. Sun ce waɗannan abubuwan duka sharifai ne. Wutar jahannama sharifiya ce, daga manzon Allah ta fito. Shedan sharifi ne, daga manzon Allah ya fito. Kare sharifi ne, karnuka sharifai ne, daga manzon Allah suka fito. Alade ma sharifi ne, daga manzon Allah ya fito. Allah ya tsine wa Tijaniya, ku ce amin.
Amin ya rabbal alamin.
To bari ku ji abin da Qadi Iyad ya faɗa. Duk wanda ya faɗi wannan maganar ya zagi manzon Allah ko bai zagi manzon Allah ba? Ga maganar nan a shafi na 60 juz'i na 1 cikin Jawahirul Ma'ani, mun karanta ta wancan zaman namu. To bari ku ji meye da menene suke amsa sunan zagi da batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace i'lam, ya ce kai sani, waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da kai, anna jami'a man sabban nabiyya, duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, au abahu, ko kuma ya aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, au alhaqa bihi naqsan fi nafsihi, ko kuma ya jingina wata tawaya zuwa ga manzon Allah a karan kansa, au nasabihi, ko ya jingina tawaya a cikin nasabar manzon Allah, yayi suka a nasabar manzon Allah, ko yayi suka ga manzon Allah a karan kansa sallallahu alaihi wasallama, au khaslatin min khisalihi, duk wanda yayi suka ga wata ɗabi'a cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, au arrada bihi, ko kuma wanda yayi shagube, ba ma wai kai tsaye ba, yayi magana ta shagube ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, au shabbahahu bi shay'in, ko kuma ya kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu, ala tariqi sabbi lahu, wannan kamantawar ta zama kuma abu ne na zagi, sai ya zama zagi. Kama wanda ya ce manzon Allah annabi raƙumi ne, in ka ga ƙaton raƙumi to annabi ne. Wani kuma ya ce annabi shi ne hankaka, kuma ya zo daga baya yana sharhi, ai abin da ake nufi da hankaka, ai hankaka ɗin ne yake da wayo, don haka sai aka ce annabi hankaka ne. A'udhu billahi. Ya ƙara tabbatarwa. To ana cikin maganar au shabbahahu bi shay'in, to sai muka samu man alhaqa bihi naqsan fi nafsihi, wanda ya jingina wata tawaya ga manzon Allah a karan kansa. Ka ce karnuka da alade da jaki da shaidanu da wutar jahannama, ka ce duka waɗannan sharifai ne, sun fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-imam al-qadi Iyad ya ce wannan zagi ne ga manzon Allah. Faɗin wannan maganar zagi ne ga manzon Allah. Kada wani ɗan Tijjaniya ya sake cewa wai sun san wai littafin wai Alqadi Iyad, wai Ashifa. In na sake jin wani ɗan Tijjaniya ya ce a duba Ashifa, to.
To in jama'a, me za a ce? Eh, ƙara samun arama, kada in faɗi tawa ku ce ba ta yi ba.
Za a yi masa abin da ya dace malam.
Ban gane abin da ya dace ba, gaya min abin da za a yi, ko in kuma ba haka ban faɗi tawa. Jama'a, kada wani ɗan Tijjaniya ya sake ɗauko muku wannan littafin ya karanta. Ya ce wai su sun san darajar manzon Allah. ‘Yan Tijjaniya, kada ku sake karanta wannan littafin. Shehu Raƙumi Alƙarmawi, kada mu sake ganin ka da littafin Ashifa. Kar ka sake karantawa. Ka ce annabi raƙumi, kuma kai ne ka san Ashifa? Alƙadi Iyad ya ce, au shabbahahu bi shay'in, duk wanda ya kamanta manzon Allah da wani abu na tawaya. Raƙumi dabba ce da inda aka ɗaure ta ma haramun ne a yi sallah a wurin, saboda shaiɗanu ne suke zama. Manzo Allah ya ce ma shi raƙumi Allah ya halicce shi ne daga shaiɗanu. Manzo Allah ya ce ma shi al-ibl khuliqat min ash-shayatin. Ita wannan dabba ta raƙuma, raƙumi da kuke gani, manzo Allah ya ce an halicce ta ne daga shaiɗanu. Akwai aljanu shaiɗanu tare da ita. Masu zama da raƙumi su suke ba da shaida akan ɗabi'un raƙuma na aljanu da shaiɗanu da suke gani a lokaci zuwa lokaci. To wanda ya ce annabi raƙumi ne, in kaga ƙaton raƙumi to annabi ne. Ko da a ilimin fassarar mafarki ne, a ina ne aka ce in aka ga raƙumi a fassara shi da manzon Allah? A wanne ilimin fassarar mafarki ne aka faɗi wannan magana? Ina ba ta muna fahimta. To da haka duk wanda ya ce da kare da alade da shaiɗanu da wutar jahannama sharifai ne sun fito daga manzon Allah, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 60 juz'i na 1, wannan ya zagi manzon Allah, in ji al-Imam Al-Qadi Iyad. To me hukuncin wanda ya zagi manzon Allah? Shi ma bari mu karanta. Tunda 'yan Tijjaniya su sun ƙi nuna mana hukuncin wanda ya zagi manzon Allah a Tijjaniya, ba su da shi. Ba su da wannan hukuncin. Saboda su abin da ya dame su shine zagin Shehu Tijjani. Suna da dai hukuncin wanda ya zagi Shehu Tijjani. Amma hukuncin wanda ya zagi manzon Allah su babu, babu a Tijjaniya. Yace hukumu sabbihi wa shani'ihi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce fa'alam anna mashhura madhhabi Malik wa ashabihi, mazhabar Imamu Malik shahararriya, wa qawli salafi, da maganar magabata, wa jamhuril ulama, da maganar dukkanin malaman musulunci, qatluhu haddan, duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to za a kashe shi ne haddi. Wato duk wanda ya yarda da wannan aqida ta Tijaniya, wato abin da ya kamata duk a kamo 'yan Tijaniya. Kuna ji? Abin da ya kamata shine duk za a tattaro duk wanda ya ce shi ɗan Tijaniya ne, duk a kamo su. Sai a kawo su gaban alkali, sai a yi musu interview, screening. Kowa a kawo shi, kowa a tsaye da shi a tambaye shi. A ce kai ɗan Tijaniya ne? Ce eh. Ka yadda da aƙidar cewa komai da komai ya fito ne daga manzon Allah? Ka yadda da cewa da kare da alade da jaki, na'am, da komai da komai duka sharifai ne, sun fito daga annabi? Allah ya halicci kare daga annabi, Allah ya halicci alade daga annabi, Allah ya halicci shaidanu daga annabi, Allah ya halicci nagari da mugu duka daga annabi. Ka yadda da wannan aƙidar? Wanda ya ce ya yadda, sai a ce dawo nan. To duk waɗanda suka yadda da wannan aƙidar sai a tattara su, hukuncinsu shine qatluhu haddan. Waɗannan sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a tattara su ne, za a kashe su a matsayin haddi. La kufran, ba a matsayin sun kafirta ba, in azhara tauba, in sun bayyana cewa sun tuba. Amma ba su bayyana sun tuba ba, qatluhum zai zama ba haddan ba ne, kufran ne. Za a kashe su ne a matsayin kafirai. Yace wali hadha la tuqbalu indahum taubatuhu, shi yasa ba a karɓar tubansa. Wato dan ya ce ya tuba, ba za a fasa kashe shi ba. Wala tanfa'uhu, tubansa ba zai amfane shi ba, istiqalatu, wala tanfa'uhu istiqalatuhu, Cewa ya tuba ya janye wannan maganar ba zai sa a janye hukuncin kisa ba. Wala fai'atuhu, cewa ya janye ba zai sa a fasa kashe shi ba. Kama qaddamnahu, ya ce kama yanda wannan bayani ya gabata qablu. Yace wa hukmuhu hukmu zindiki, duk wanda ya zagi manzon Allah to hukuncin sa hukuncin zindiki. Musirril kufri fi hadha alqawli, wato ya ɓoye kafirci ne a cikin wannan magana. Wa sawa'un kanat taubatuhu ala hadha ba'da alqudrati alayhi wash-shahadati ala qawlihi aw jaa ta'iban min qibali nafsihi. Zuwa ya ce jama'a na tuba, jiya ne na zagi manzon Allah ni kaɗai ba wanda ya ji ni, amma jama'a na zo in gaya muku kuma na tuba. To za a kama shi nan take a tsayar masa da haddi ko da kafarsa ya zo ya faɗa. Wali annahu haddun wajaba, saboda haddi ne ya wajaba. La tusqituhu at-taubatu, tuba ba zai shafe wannan haddi ba, kasairul hududi, kama yanda kowanne haddi tuba baya shafe shi. In aka kama mazinaci za a yanke masa hukuncin bulala ko jefewa. In ya ce jama'a na tuba ba zan sake ba, zai sa a fasa masa haddi? Ba zai sa a fasa ba. Yace qala Sheikh Abul Hasan Al-Qabisi rahimahullah, idza aqarra bisabbi, idan ya yadda cewa ya zagi manzon Allah, kama yan Tijaniya nan wannan aqidar ta sai suka zo suka ce eh mun yadda mun zagi manzon Allah, mun ce an halicci kare daga manzon Allah, an halicci alade daga manzon Allah, amma yanzu mun tuba mun janye. Wa taba minhu, suka ce mun tuba, wa azhara tauba, suka bayyana cewa sun tuba, qutila bisabbi, to duk za a haɗa yan Tijaniya a kashe su saboda zagin da suka yi. Tuban su kuma wannan ya amfane su tsakaninsu da Allah. Li'annahu huwa hadduhu, domin wannan shine hukuncin duk wanda yayi zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qala Abu Muhammad ibn Abi Zaid mithlahu, Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani irin wannan magana ya faɗa. Yace wa amma ma bainahu wa bain Allah, amma abin da yake tsakanin yan Tijaniya da Allah, in suka ce sun tuba daga cewa komai an halicci komai ne daga manzon Allah, in suka tuba daga wannan zagi da suke wa manzon Allah, tanfa'uhum taubatuhum, to tuban su zai amfane su tsakanin su da Allah. Qala Ibn Suhnun, Ibn Suhnun yana cewa man shatama nabiyya, wanda ya zagi manzon Allah, wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, min al mulhidina, daga cikin mulhidai, thumma taba, sai kuma ya zo ya ce ya tuba an zalika, daga wannan zagi, lam tuzil taubatuhu anhu al qatla, to tuban ba zai hana a kashe shi ba. Wa kadhalika qad ikhtulifa fi zindiki idza jaa ta'iban, ya ce irin wannan sabanin akai idan zindiki ya zo ya ce ya tuba. Kun san waye zindiki? Eh, ka san zindiki? Eh, baka san zindiki ba? Kama masussuka, ka san masussuka? To kama shi a matsayin zindiki kenan. Misali na zindiki, shi zindiki yana da bambanci da munafiki. Shi munafiki, me waye munafiki? Munafiki wanda ya ɓoye kafirci sai ya bayyana musulunci, amma haƙiƙaninsa ƙarya ne, ba musulmi ba ne, arne ne, amma dai ya bayyana musulunci saboda tsoron musulmi. Ya ga ƙarfin musulunci da kafuwar musulunci sai ya yi ƙaryar musulunci, to shine munafiki. Shi kuma zindiki kama munafiki ne, shi ma ya ɓoye kafirci ya bayyana musulunci, amma shi ba wai tsoron musulmi ne yasa ya bayyana musulunci ba, a'a, ya bayyana musulunci ne dan a yadda cewa shi musulmi ne, ya samu damar gurɓata musulunci. Kun ga ai gara munafiki. Shi munafiki tsoro yake ji, ya ga musulmi su ne da gari, ya ga su ne da gwamnati, ya ga musulmi su ne da dukiya, su ne da kasuwanci. In ya ce shi ba musulmi ba ne, yana jin tsoron abin da zai faru gare shi. Ina ba da muna fahimta. To tsoron musulmi sai ya ce musu ni ma na musulunta, to shine munafiki. Amma shi zindiki takanas ya taso ya zo ya shiga cikin musulmi, ya yi ƙaryar musulunci don ya lalata musulunci, don a ɗauke shi a matsayin musulmi ya shigo ta ciki, saboda ta cikin musuluncin zai fi samun damar yin ɓarna. Wannan kaji mun ce zindiki shine ma'anar zindiki.
Kun gane jama'a? Yace gashi nan Alqadi Iyad yayi ta jawabi da bayani akan waɗannan al'amura. Jama'a, ina ga nan za mu dasa aya, sai mu ba da dama ga waɗanda suke kusa. Yiwuwa akwai abubuwan da na manta, sai ku tuna min inda wasu kiraye-kirayen waya, sai mu ɗaga kiraye-kirayenku. WhatsApp call only. Ta WhatsApp kawai za a kira mu kamar yadda aka sani. Eh, WhatsApp call ba? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Alaikum salam, ba an lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Eh, kana magana da Yusuf Haruna ba Katsina.
Malam Yusuf Haruna daga Katsina, muna maraba da kai. Bismillah.
Yawa malam. Zan yi fatan alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa. Kama Malam Yusuf yana dan fama da matsalar network. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abubakar daga Hadeja, muna jinka. Malam Abubakar, yau kana da matsalar network ne?
Barka da wannan.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Ya Sheikh, barka da warhaka.
Barka dai, da wa muke magana?
Sheikh Mubarak Abubakar Gama daga jihar Kebbi.
Malam Mubarak daga Malam Mubarak daga Kebbi, muna maraba, bismillah.
Mubarak Abubakar Gama daga jihar Kebbi. Da jihar Kebbi akan.
Eh, muna jinka, bismillah.
Allah ya sa da alkhairi.
Amin, amin.
Na'am, karatu yana akan Allah kuma ya musulmi sosai. Gaskiya wannan abin da za mu ci sai Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, to Allah ya amsa.
Allah shi ƙara rufa asiri, muna godiya sosai.
Jazakallah khairan.
Sannan na ƙara samun ilimi tsakanin na samu ilimi tsakanin munafiki da kuma
Na'am, masha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Da fatan alheri ya Sheikh. Daga nan Sheikh, ana magana ne da Nura Salafi daga nan ne.
Nura As-Salafi, muna maraba da kai, bismillah.
Hello?
Eh, muna jin ka, Malam Nura.
Wato malam, sako ya isa waje inda ake tani ba.
Masha Allah. To godiya ta tabbata ga Allah.
Mamaki nan ba. Da amma to wannan karatu da ya kamata shi wannan ɗariƙa su ma muridansu. Wato abun mamaki sai dai a dinga samu kuma daga wanda suke malam, Allah sa alheri da wannan karatu da ake yi.
Amin, amin, amin. Amin, muna godiya sosai, jazakallah khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Akarko. Alaikum salam.
Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Ya gida, akar maka Allah, ya aiki kuma?
Wallahi alhamdulillah, da wa muke magana? Kama akwai matsalar network sosai. To jama'a, da Allah wanda ba su samu kira ba su yi haƙuri. Kama matsalar network ba za ta bar mu mu samu damar ɗaga kiraye-kirayen ku ba. Akwai matsalar network sosai. Muna ta ƙoƙarin ɗaga kiraye-kirayen naku, amma abin ya gagara. To a taƙaice dai mun riga mun aika tambayar mu zuwa ga 'yan Tijjaniya. Ƙalubale ne kuma rocket ne. Muna so su gaya mana menene hukuncin wanda ya zagi annabawa a addininsu na Tijjaniya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Network ba akwai matsala. To bari mu haƙura haka. A kun ji kuma daidai jawabai da ya kamata a ce kun ji. To Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.